الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيل اللحن وقروء المحو وكل ما يستراب، وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 9 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Ƙurbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da raya waɗannan kwanaki masu albarka da ɗaya daga cikin ibadoji waɗanda muke tsanantuwa zuwa ga Allah da su. Muna roƙon Allah falalarsa da tausayinsa da rahamarsa da jin kansa. Ya Allah, ga mu mun haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunanka, muna ƙoƙarin fahimtar littafinka. Muna roƙonka ya Allah, don tausayinka da jin kanka da rahamarka, duk wani alkhairi da wata albarka da jin ƙai da rahama da kake saukarwa ga bayinka waɗanda suka siffanci da wannan siffar, Allah ka saukar mana. Duk wani kyakkyawan ambato da kake ambatan bayinka waɗanda suka siffanta da wannan siffar, ya Allah ka ambace mu da wannan kyakkyawan ambatan. Allah ka sanya wannan zama namu ya zama shaidar arziki gare mu duniya da lahira. Allahumma amin. Kafin mu ci gaba, akwai neman addu'a har guda biyu. Akwai ɗaya daga cikin samarinmu a nan, wani ɗan agaji mai himma, tun jiya da ya fita ba a ƙara yin arba da shi ba, ma'ana ba a gan shi ba, an rasa inda yake. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da shi duk inda yake, bayyana shi cikin salama da aminci. Allah ya dawo da shi cikin kwanciyar hankali, kuma ya sanya duk inda yake yana cikin natsuwa da walwala. Allahumma amin. A neman addu'a na biyu, wata baiwar Allah ce wacce mahaifiya ce gare mu, ma'ana ma'abuciyar bibiyan wannan majalisi ne, dattijiya ce ta arziki, tana fama da ciwon kafa, sai ta nemi alfarmar mahalarta wannan majalisi, neman alfarma ta musamman cewa a sanya ta a cikin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba ta lafiya, ya ɗauke mata wannan damuwa da take fama da ita, sannan kuma ya ba ta ladan jinya. Allahumma amin. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Mun tsaya a jiya akan wannan aya ta Suratul Munafiqun, wacce a cikinta Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin ɗaya daga cikin ƙulle-ƙulle da makirce-makirce wanda munafukai suka yi. Jagora akan wannan ƙulle-ƙullen shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, inda ya yi alwashin cewa idan aka koma garin Madina bayan dawowa daga yaƙin Al-Muraisi ko Ghazwatu Bani Mustaliq, cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga duk yadda za su yi sun fitar da almuhajirun daga garin Makka. In aka ce kuma almuhajirun, ko shakka babu, to suna nufin jagoran almuhajirun shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
Mun yi bayanai gamsassu a jiya akan abin da ya shafi da yawa daga cikin ɓangarorin wannan ayar. Mun tsaya a kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin walakin almunafiqina la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan jumla yake cewa ɗaukaka da buwaya da izza da ƙasaita da martaba da ƙima na duniya da lahira, Allah subhanahu wa ta'ala ne yake ba da su. Al-masdarul asli li kulli izza min Allah. Maɓuɓɓugar martaba da ƙima da daraja a bayan ƙasa ana samun ko maɓuɓɓugar waɗannan abubuwan daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ake samu. Wali rasulihi, walillahi izzatu wali rasulihi. Haka nan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da manzancin da ya zo da shi, to ai ya riga ya samu buwaya, ya riga ya samu izza, ya riga ya samu ƙarfi, ya riga ya samu galaba, saboda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, ya fifita shi akan dukkan halittu sallallahu alaihi wasallam. Walil mu'minin, mu'minai su kuma za su samu izza da ɗaukaka da buwaya da martaba daidai gwargwadon imaninsu, ta sanadiyar imaninsu. In ka fahimci wannan sai ka gane cewa daidai gwargwadon imaninka da Allah da koyi da manzon Rahama sallallahu da bin tafarkinka da ƙarfin imaninka, daidai gwargwadon izzarka, daidai gwargwadon buwayarka, daidai gwargwadon ƙasaitarka. Ƙasaita ba a ma'aunin duniya ba. In aka ce ƙasaita, karka ce wani convoy ake nufi na motoci da za su zo, karka tunanin wani katafaren gida, a karkai tunanin abin nan wani adadi mai yawa na kuɗi a kan, ba wannan ne izza ba. Hasali ma wannan jumlar an ambace ta ne domin a dawo da tunanin mai sauraro zuwa ga meye ma'anar al'izza, alghalaba, alquwa. Me ake nufi? Shin kawai din ina da mulki ni ne aziz? Din ina da buwaya da matsayi a cikin mutane ni mai faɗa aji, shikenan din ina da faɗa aji a cikin mutane shikenan sai in zama ni ne misali a ma'auni na lahira, a ma'auni na wajen Allah subhanahu wataala, shikenan na samu isa da kasaita a wajensa? Wannan ba shi ba ne. Sannan abu na biyu, aka ambaci wannan domin a mai sauraro ya fahimci cewa ai innal izzata lillahi jami'a, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Duk wanda yake neman wata isa, wanda yake neman ɗaukaka, wanda yake neman martaba da kima a duniya da lahira, to ai ga inda ake samun martaba. A ina ake samun kima da martaba? Ana samun ta ne idan aka bi Allah, idan aka bi manzon rahama sallama, aka yi riko da Qur'ani, aka yi riko da sunnar manzon rahama sallama, aka miƙa wuya ga kiran manzon rahama sallama. Anan izza take, a nan buwaya take. Duk al'umman da ta siffanta da wannan a gaba ɗayanta ko a ɗaiɗaikunta, to ita ce al'ummar da za ta kai ga gaci, ita ce al'ummar da za ta samu ɗaukaka, ita ce al'ummar da za a wanzar da ambatanta a cikin mutane, saboda me? Ta jingina da mafi ƙarfin majingina inda ake samun ƙarfi, saboda Allah al'aziz ne. Tun da shi buwayayye ne, isasshe, ƙasaitacce, to daidai gwargwadon yadda ka koma gare shi, daidai gwargwadon yadda ka kusance shi, daidai gwargwadon yadda za ka samu isa da ƙasaita da martaba da kima a cikin mutane. Kuma ma ko da baka samu a wajen mutanen ba, to idan ka zama maɗaukaki a wajen ambato a wajen Allah subhanahu wata'ala, wannan ita ce ɗaukaka ta asali. Mun fahimta? Kuma me kake nufi, me kake tunani bawan Allah, a ce Allah subhanahu wata'ala kana cikin da'ira ko cycle ɗin waɗanda ya yi alkawarin zai ba su galaba da nasara da taimako, kataballahu la'alibanna ana wa rusuli. Haka nan da waɗanda suka bi tafarkin Allah da manzansa, su ne za su samu Kaiwa ga gaci, su ne za su samu ɗaukakar da ake buƙata a rayuwa. Walillahi al'izzatu wali rasulihi. Idan muka lura a nan za mu ga cewa an gabatar da lillahi sannan al'izza. Asalin maganar al'izzatu lillahi ne, ko al'izzatu lillah, al-mubtada wal khabar, amma sai aka gabatar da al-khabar din alal mubtada. Kuma asali kamar yadda Ibn Malik yake cewa wal aslu fil akhbari an tu'akhkhara wa jawwazu at-taqdima illa darara, ko wal aslu fil akhbari an tu'akhkhara, al aslu fil khabar an yu'akhkhara. Kace al-izzatu lillah, buwaya da isa da galaba da ɗaukaka da martaba daga wajen Allah take, Allah yake ba da ita. To amma nan sai aka ce lillahi al'izzatu walillahi al'izzatu. Me ya dalili? Dalili shine shi mai alfiya ko Ibn Malik yake cewa wajawazu taqdima idla darar. A larabce, ana hawunce, an halatta a gabatar da alkhabar alal mubtada idan ya zama na babu matsala. To ƙari akan haka akan iya gabatar da shi saboda wata hikima, saboda ya fa'idantar da wata fa'idar da inda za a jinkirta khabar ɗin ba lallai a samu wannan fa'idar ba. Kwatankwacin dai abin da muka ambata, in za ku iya tunawa, a faɗin Allah subhanahu wata'ala walillahi khaza'inus samawati wal ard. Asalin maganar khaza'inus samawati wal ardi lillah. A can an gabatar da al-musnad alal Musnad ilai. Me dalili? Saboda li'ifadati al-ikhtisas, li'ifadati al-ikhtisas, domin gabatarwar ta fa'idantar da cewa ai ba ta inda za ka samu wata taska ko mun ƙanƙantanta in ba daga maɓuɓɓugarta na asali daga taskokin Allah ba. Mun fahimta? To nan kuma ƙuddima li'ifadatul hasr, an gabatar da shi domin ya fa'idantar da hasr. Wannan babi ne na anahawa, amma kuma wani ɓangare na balaga. Mana in ka ce alhasru a nan, abin da ake nihi ai to ina ake samun ɗaukaka, ina ake samun buwaya, ina ake kaiwa matuƙa idan ba abu Allah ba. Duk wata ɗaukaka, duk wata isa, duk wani faɗa aji, duk wani iko, duk wata ƙasaita, idan ta ci karo da ko idan ba a ɗora ta akan tafarkin Allah ba, to ba sunanta ƙasaita da buwaya ba. Mun fahimta? Wannan fa'idar za ka same ta idan ka yi la'akari da gabatar da walillahi al'izza. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakin al-munafiqina la ya'lamun. Ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce inda matsalar take, su munafikai sun kasa sanin wannan saboda siffar jahilci da suka siffanta da ita. Idan muka lura a ayar da ta gabata an ce walakin munafiqina la yafqahun. Anan kuma sai aka ce walakin munafiqina la ya'lamun. Me ya sirrin bambanta tsakanin jimlolin guda biyu? Me dalili? Akwai kyauta, kuma kun san kyautar Ramadana ya kamata tafi kyautar majalisin Qur'ani. Me dalili? Me bambancin alfiqhu da al'ilm? Wanne yafi? Wanne yafi martaba, alfiqhu ko al'ilm? Fahimta ko sani? Wanne yake, wanne ne yaya, wanne ne kani? Fahimta ce mene? Yawwa, ilimi. Yawwa, za a ce Allah ya bashi ilimi sannan ya azurta shi da kyakkyawar fahimta. Ko? Sau da haka matakin farko shine ilimi. Mataki na gaba shine fahimta. Ba a samun fahimta sai an samu ilimi. Mun fahimta? Kun ilmanta da abin da na ce ne shi yasa kuka fahimta. Ko ba haka ba? To tun da haka ne, ashe ba abu ɗaya ba ne.
To in ka gane ba abu ɗaya ba ne, za ka gane sirrin da ya sa aka ce walakin munafiqina la yafqahun walakin munafiqina la ya'lamun. Me yasa ba a ce walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakin munafiqina la ya'lamun, walillahi al-izzatu wa lirasulihi walakin munafiqina la ya'lamun? Ko kuma me yasa ba a ce walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakin munafiqina la yafqahun, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakin munafiqina la yafqahun? Me yasa ba a ce yafqahuna sau biyu, ya'maluna sau biyu ba? Dalili, wallahu alam. A fahimtar cewa arziki daga wajen Allah yake wani babi ne da ya ɗaran mababin sanin izzar Allah da buwayarsa da galaban muminai. Yanzu misali, idan aka je, da za a je yaƙi, misali idan aka je yaƙi sai musulmai suka yi nasara akan abokanan gaba. Yanzu ai izzatuhum wa quwwatuhum ta bayyana. Saboda haka ba wani babban ilimi ba ne zai sa ka gane cewa suna da ƙarfi. Mun fahimta? Amma abin da ya shafi ka fahimci cewa taskar arziki duka, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ka fahimci wannan, to wani ilimi ne mai zurfi, sai mai zurfin fahimta yake fahimtar wannan. Shi yasa sai aka kawo yafqahuna tare da walillahi khaza'inu samawati wal ard, amma a wajen izza wal quwwa wal ghalaba aka kawo ya'lamu. Mun fahimta? Wani yana daga cikin abubuwan da za a iya fahimta a wannan gabar, amma akwai wasu amsoshin bayan waɗannan, amma wannan tana daga cikin amsoshin da suke sahun gaba wajen sirrin bambanta tsakanin yafqahuna da ya'lamu. Ko wani zai iya ƙara ɗaya? To bismillah. Shine ka ƙara sharhi ne akan abin da na faɗa. Ya ce inda aka faɗi yafqahuna ya fi kusa da gaibu, walillahi khaza'inus samawati wal ard. Eh to shine ai abin da bai fitowa fili sosai sai da zurfin fahimta da zurfin imani da tsaftatacciyar zuciya ake fahimta. Amma cin nasara a fagen fama ko kuma samun martaba wani abu ne da za a iya gani. To idan ya kasance a duk da bayyanar haka shi munafiki ya kasa gane wannan ilimin, ashe jahilcin shi ya kai jahilci. Kamar rana ce a tsakiyar sararin samaniya ƙarfe 12, kowa yana ganinta, amma shi munafiki saboda disashewar hasken kwakwalwarsa ba abin mamaki ba ne ya ce da Allah ku taimake ni ku nuna min ranar. Shine ma'anan walakin nan munafiqina la ya'lamu. Ma'ana duk da bayyanar galabar muminai da izzarsu da bayyanar ƙarfin musulunci da bayyanar haskensa, amma su har yanzu jahilcinsu ya kasa ba su dama su fahimta. Mun fahimta? Za ka iya cewa kuma la yafqahun da la ya'lamun an yi tadarruj ne daga nafyul ablagh, sai kuma aka zo aka yi nafyu al-aqal minhu. An fara kore abin da ya fi zurfi. To kada wani ya fahimci cewa in aka ce munafukan nan ba su da fahimta, sai ya ɗauka cewa to ai kuma suna da ilimi, to ilimin ma kar ka ɗauka suna da shi, jahilai ne a babin fahimta. Mun fahimta? Walakin al munafiqina la ya'lamun. Wannan ayar jama'a tana da fa'idoji da yawa. Daga cikin fa'idojinta shine a mutum ya fahimci cewa kamar yadda taskar arziki a wajen Allah ake samunta, Allah ne mai bayarwa. To abin da ya shafi wata martaba ta duniya, abin da ya shafi wata ɗaukaka, abin da ya shafi wani mulki, Allah ne yake ba da mulki. Idan ka fassara izza a kan abin da ya shafi samun buwaya da ɗaukaka a duniya take, amma asali al'izza a nan ba ana nufin izza wai na ɗaukaka ba ne, ba wannan ne ma'aunin da ake auna buwaya a wajen Allah ba. To amma da yake lafazin Ƙur'ani shakundum ne, yana iya tattaro abubuwan da su ne a matakin farko da abubuwan da suke ƙasa da shi. Ko kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Kaga wannan martani ne, amsa ce aka bayar ga dukkan wani wanda zai je ya ɗosanu da munafukai, ko kuma munafukan da suke ɗosanuwa su ɗamfari da waɗanda ba su da imani saboda su samu wata tsaba, saboda su samu wasu 'yan daloli, saboda su samu ɗaukaka, a'a, saboda a riƙa ambatansa a cikin gari. Dukkan wata ɗaukakar da wani zai nemi ya ɗaukaku saboda ita, sai ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗanda suke kawo ma addini barazana. To Allah sai ya musu kuɗin gora gaba ɗaya ce a yabta gona inda izza, wai sun ɗauka da wannan ta wannan hanyar ce za su samu buwaya da faɗa a ji a bayan ƙasa. Fa innal izzata lillahi jami'a. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alam tara anna arsalna shayatin ala al-kafirin ta'uzuhum azza ko fala ta'jal alaihim innama kafin nan kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa alaihim ضدا wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Ka gani shine a farkon ayar, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Wannan kuma martani ne ga dukkan mutumin da zai bauta ma wani Allah ko kuma ya je wajen wani Allah. Kununa alaihim didda, didda, diddu madha, diddu al'izz. Duk wanda ya riki wani Allah a matsayin abin bauta, duk wanda ya nemi taimakon wani ba Allah ba akan abin da Allah kaɗai ake neman taimakonsa, to zai ga lalacewar al'amura, zai ga sawarwarewar al'amura, zai ga disashewan haske, zai ga kifewa a rayuwarsa daidai gwargwadon yadda ya jibinci wani Allah. Ma'ana zai ci karo da akasin abin da yake nema. A ina ake samun mulki, a ina ake samun buwaya, a ina ake samun wasu ma za ka ga a za su nemi taimako ne daga wajen wani Allah wajen su zama masu cika ido, masu karisma. Ba Allah, ina ake samun karisma a cikin a shirya maka kuma zikiri ne yake ba da wannan. Me kake tunani lokacin da mahaliccin sammai da ƙasai shi yake baka kariya? Waye zai baka wannan kariyar in ba shi ba? Wanda za a je wajen shi ya wasu soki burutsi, ya wasu surkulle domin ya baka wata kariya, shi a daidai lokacin waye yake riƙe da numfashinsa? Ha! Fama li haula alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Wa yake ba shi lafiya? Wa yake ba idan shi dama ya gani ya gani? Wa yake ba harshen shi dama ya ɗanɗani abin ɗanɗano? Duka Allah ba. A daidai lokacin shi bai iya amfanar da kanshi da komai, bai iya ba kanshi wata kariya. Sai kuma ka manta da mahaliccin sammai da kasai, ka je ka zube a gaban wani, a yi ta wasu shiriri ta ana cewa za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. Allah ne yake ba da kariya, Allah ne yake ba da karisma da cika ido, ka nema daga wajensa. Riƙe zikiri bawan Allah, riƙe kula da ka kula da sallar asuba a cikin jam'i, ka kula da karatun Qur'ani, ka kula da zikiri, ka kula da tasbihi, ka kula da dukkan abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu na zikirori da wuridai. Da wannan ne ake samun kariya. Wallahi kariyar da Allah zai baka idan ka lizumci waɗannan abubuwan, kai kanka baka isa ka yi sharhin kariyar ba, saboda baka san girman kariyar da ake baka ba. Allah kenan. Zaka fito daga gida ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla Aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alai. Da ka faɗi wannan sai wani mala'ika ya ce hudita wa wuqita wa kufit. Madalla, ka samu shirya, ka yi furici da lafizan da ya kamata a yi furici da su a daidai wannan lokacin. Wa kufita ko kuma wa wuqita, za a baka kariya, an riga ma an kare ka. Wa kufit, sannan an isar maka da dukkan wani wanda zai kawo maka farmaki ko wanda zai cutar da kai, sawa'un aljanu ne, mutane ne, kuma waye. Na sha wata matsala ta same ni, idan na fito gida, wallahi azim ina tuna ban yi wannan addu'ar ba. Akwai wani lokaci da a Madina muka wani accident da wani bawan Allah, da muka tashi haka, maganar farko da ya ce, wallahi ban yi azkar ba da zan fito. Ni ya ce ni ma ban yi ba.
Allahu akbar.
Haka yake fiye da haka. Ko da kuma wani abu zai samu mutum idan ya yi, to ma'anar maganar ita ce da ba din yayin ba da abin da zai same shi da ya fi haka. Sannan ko ba don haka ba, ibada ce sanda kake yi kana ta'abbudi ne, kana ƙara samun kusanci da Allah. Mun fahimta? Saboda haka mu kiyaye ko mu kula da zikirorin nan, ta nan ne ake samun al'izza. Saboda ne walillahi al'izzatu wa lirasulihi, kuma daga wajen Allah ka samo zikirin da manzansa. Haka nan abin da ya shafi mulki, bawan Allah, kana neman mulki ne? A'a, kai dan siyasa ne, takara kake yi, waye zai taimake ka, waye zai baka? Allah. Tun da duniya ta kafu ba wani wanda ya taɓa ɗarewa wata karagar mulki ba tare da izinin Allah ba. Allah ne mai bayarwa, ka koma gare shi ka bayar, ka koma gare shi ka zube, Allah zai baka. Ya bayar jiya, yana bayarwa yau, gobe ma shi zai bayar. Mun fahimta? Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ku ji statement din, ku ji lafazin fa. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Wajen shi ka zube kake nema. Ko mulkin kuma kake yi, abubuwa suka rikice, mulkin nan na gidanka ne, mulkin na makarantanka, mulki ko na me, abubuwa suka rikice, koma ga Allah ka zube wajen shi. Ya Allah, kai ne mai yi, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, Allah ka fitar da ni, Allah ka bani mafita, Allah ka nuna mun bakin zaren, na kasa, na gajiya. Sai ka ga taimakon Allah ya zo maka ta inda baka tunani. Lokacin da nake magana akan yadda Allah yake ba bawa mulki ta inda baya tunani, sai nake tunowa da wani khalifa da aka taɓa yi a lokacin daular Umawiyya, wanda yake shine ya zama jagora a ƙasar Spain, Andalus kenan a wancan lokacin, a ƙarni na 4 bayan hijira, daga irin shekara 300 da wani abu, wanda ake kiransa Alhajib Al-Mansur Muhammad ibn Abi Amir. Wannan mutumin, kissansa da rayuwarsa tana ɗauke da darussa na ban mamaki. Abun a yi lacca ne a kan shi, a kan tarihin rayuwarsa da na abubuwan ban mamaki da suka faru. Daga cikin abubuwan ban mamaki a rayuwarsa, kafin in faɗi dalilin ambatansa, shi ne ya yi shekara 27 yana mulki. Ya yi yaƙi so 54 a rayuwansa. A 54 nan dishi yake cin galaba, ko sau ɗaya ba a taɓa cin galaba a kan shi ba, sai a yaƙin ƙarshe wanda daga nan ne ajali ya zo masa. Har malaman tarihi suke cewa a tarihi yana daga cikin ɗaiɗaiku mutum biyu uku da aka taɓa sani sun je fagen fama sun yi yaƙi mai yawa kuma duk su suke cin nasara. To ba wannan ne darasin da nake so ambata a tarihinsa ba. Wata rana lokacin yana saurayi kafin shekaru su ja, yana hira da abokanansa su biyu, sai yake cewa, ka da zan zama khalifa in zama mai mulki, kai kana ganin me za ka roƙa a wajena? Sai ɗaya ce, kai haba da Allah, me yasa kake kawo irin wannan hira? Su sun manta da kulillahumma malikal mulk.
Sun manta da walillahi izzatu wali rasuli. Sai ɗayan yake cewa kai haba da Allah. To irin ababin izgilanci sai ce in dai ka zama sarki ka zama khalifa, to ni abin da nake so, saboda wai ya san ba zai yi ba, sai ce abin da nake so ka sanya ni a ɗora ni akan jaki ko alfadari. Kaga mun babin wulaƙanci, bai ce doki ba, saboda ya san ba zai taɓa samun kanshi a wannan yanayin na wulaƙanci ba, sai ya zaɓi jaki saboda ita ce ne wulaƙantaccen dabba akan doki. Sai ce ka sanya, ka tara mutane a ɗora ni akan jaki, sannan in ma za a ɗora ni a juya fuskata ga fuskan jaki a can, ni kuma ina kallon haka. Ma'ana ga fuskan jaki ta nan ɓangaren, ni kuma ga fuskar shi, kuma ga fuskan shi ta nan. Sannan a yi mun fenti da baƙin fenti a fuska, kaga ƙarshen wulaƙanci. Ka sa a zagaya da ni a cikin kasuwa da duk inda majalisar 'yan majalisun masu zama bayan la'asar suke. Sai ɗayan shi kuma sai ya tuno da kulin lahoma malikan mulki. Sai ya ce idan ka zama khalifa, ni kuma ina so ka gina mun gidaje guda huɗu, ka aura mun mata huɗu, ka bani babban jari mai numfashi. Da shi ke yau da gobe, yau da gobe, Al-Mansur, Alhajib Al-Mansur Muhammad ibn Abi Amir, daga nan ya je ya shiga training na sojoji da masu tsaro shekara 2, 5, 7, har sai da aka yi shekara 20. A cikin shekara 20 ɗin nan yana tanakuli, ma'ana yana ɗaukakuwa daga mataki zuwa mataki zuwa mataki. Allah ya ba shi kwanya da basira. Suka haɗu da Al-Mustansir Billah, ya samu kusanci haka haka haka. Isa mai tsawo, tarihi mai ban sha'awa, mai ban mamaki. Kwatsam dai wata rana sai gashi tsakanin shi da sarauta taki guda ne, tiki guda ne. Ta yaya? Aka zo sarki ko khalifa na wannan zamanin ajali ya zo masa. Sanda ajali ya zo masa, ɗan shi, shi kuma shekarunsa ba su kai ya riƙe mulki ba. Shi kuma shi ne abin nan chief of defense abin nan staff na sarki. Sai aka ce to tun daga Muhammad ibn Abi Amir kuma amintacce ne kuma mai kaza ne, to a bashi rukon ƙwarya mana na mulki kafin 'ya'yan sarki su girma. Yana hawa kan karagar mulki sai ya tuno da hiransa na mutanen na abokan guda biyu. Har yanzu suna nan, ya ce a zo da su. Da aka zo da su, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Ko wancan ya fara faɗa, ya ce wallahi baka isa ba sai an saka akan jaki. Qul illahumma malikal mulk.
Allah.
Ɗayan kuma da ya tuno da malikal mulki tutil mulka man tasha, ya ce a je a samo masa matan nawa ne yanzu, akwai space ko babu?
Na'am.
Ai guda akwai space ɗin uku, to a ƙara masa ɗaya yake da ita, a ƙara masa. A je a nema masa gidaje na alfarma guda huɗu, ya sanya kowace mace a ciki. Shi kuma wannan aje a zagaya da shi cikin abin nan, in aka dawo da shi sai a zo a yi masa tukunci na arziki, amma sai dai an masa wannan. Fahimta? Daga ina shi wancan na farkon ya yi tunani ya tuno da ba fa abin da ya gagara Allah. To daga cikin abubuwan ban mamaki, shi Al-Mansur ɗin nan Alhajib ya taso ne a cikin rayuwa ta matsanancin talauci. Shi yasa wancan abokin nashi ya masa kallon uku ahu, haba kai yanzu ana maganar, yanzu kana maganar wai ka zama sarki. Kulillahumma malikal mulk. Saboda aka bawan Allah, kana neman wani abu ne a wajen Allah, kana neman wani matsayi ne, koma ga Allah, ka rinsuna a gaban Allah. Allah zai baka. Idan kuma bai baka wato ba lallai ya zama abin da kake nema shine alkhairi gare ka. Ina fata mun gane. Daga Daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mu ambata a nan shine man i'tazza bil makhluq ko man i'tazza bi makhluqin adallahu Allah, wa man i'tazza bil aziz a'azzahu al aziz.
Allahu akbar.
Duk mutumin da ya nuna isa da ƙasaita da abin halitta, in aka ce abin halittar nan mutum ko kuma wani abu da ake nuna isa da ƙasaita da shi, mulki ne, dukiya ce, ko ma me, sai mutum ya nuna isa da ƙasaita da shi, to watan wata rana sai ya tuntsire, watan wata rana sai ya faɗi, watan wata rana sai ya yi tuntuɓe. Amma wa man i'tazza bil aziz, wanda ya ƙarfafu da buwayayye isasshe ƙasaitacce, a azzahul aziz, Buwayayyen sai ya ɗaukaka shi, sai a yi ta sanya masa miyan kalkashi ko kuɓewa a hanya, sai ya tsallake, ba zai zame ba.
Allahu akbar.
Saboda ne? Saboda watawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum. Saboda ya samu kyakkyawan dogaro ga buwayayye wanda yake mulkinsa bai da farko bai da ƙarshe. Saboda haka idan kana son wani abu da kake ganin kai a ma'auninka shine ɗaukaka, shine isa, to ana nema ne a wajen Allah ta hanyar Allah, ta hanyar da Allah yake so a samu. Idan mutum ya nemi wata ɗaukaka wacce a zahirinta ɗaukaka ce, ko a zahirinta mulki ne da jagoranci, amma ba ta hanyar da buwayayye ƙasaitacce yake so a samu ba, ba yadda za a iya samu isar da kaiwa matuƙa. Mun gane? Saboda haka kada mutum wani ya samu mulki ta hanyar da bata kamata ba, ya ce ai wannan ita ce izza, ba wannan ce, ba ita ce ɗaukaka ba, ba wannan ake nufi ba. Ka samu ɗaukakar a ma'aunin duniya da lahira a tafarkin Allah, bisa neman yardar Allah, a aiwatar da ita ta hanyar Allah, wannan ita ce buwaya. Mun fahimta? Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana akan arziki ya ce fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la ilaihi turja'un. Sai aka faɗi abubuwa guda uku wanda su ma sun yi kama da wannan maudu'in da muke magana akai. Allah ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, ane ku nemi arziki a wajen Allah. Ai fatlubu a nan min indillahi al'izza, ko fabtagu inda Allahi al'izza, ku nemi buwaya da galaba da nasara da ɗaukaka a wajen Allah. Wa'buduhu, ku bauta ma Allah. To kai ma in an samu mulkin, an samu dukiyar, an samu nasara, an samu ɗaukakar, to ya zama na ana rinsinawa a bauta ma Allah. Wannan alama ce daga cikin alamomin cewa izzarka da buwayarka mai kyau ce. Kamar yadda kuma wancan ayar ta fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu tana fa'idantar da cewa mai arziki in ya samu arziki kaga yana ci gaba da kyautata bautar Allah, to wannan yana nuna arzikinsa mai alkhairi ne kuma tsani ne wanda zai kai shi zuwa ga samun yardar Allah. Washkuru lahu, sannan ku yawaita gode ma Allah. To kai ma idan ka samu izzar, ka samu nasara, ka samu galaba, ka samu ɗaukaka, kada ka waiwaya ka ce inna ma utituhu ala ilmin indi. A'a, ka ce ai Allah ne ya yi mun, Allah ne ya kai ni, Allah ne ya lamunce mun, Allah ne ya yassare mun. Kar ka manta da Allah lokacin da kake nema, kar ka manta da Allah lokacin da ka samu, kar ka manta da Allah bayan ka samu. Wannan shi zai tabbatar da cewa samun ka na alkhairi. Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, La tulhikum amwalukum wala auladukum, kar ku yadda, kar ku yi sakaci, ku ba da dama har dukiyoyinku da ‘ya'yanku su shagaltar da ku akan ambatan Allah. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya kuskura ya aikata wannan, me wannan? Ma'ana ya yadda dukiyarsa da ‘ya'yansa suka shagaltar da shi, fa'ula'ika humul khasirun. To idan kana neman cikakken asararre wanda aka yi masa stamp na asara, to kai nuni zuwa ga wannan wanda ya siffanta da wannan siffar. Wannan ayar aya ce wacce take ɗauke da darasi, take ɗauke da wa'azi, take ɗauke da saƙon karta kwana ga duk mai sauraro, ga duk zuciyar da take da rai. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kar ku yadda ku ba dukiyarku dama ta shagaltar da ku. Kar ku yadda ‘ya'yanku su shagaltar da ku akan bin Allah, neman yardar Allah, yawan ambatan Allah. A nan in muka lura za mu ga cewa an gabatar da ambatan dukiya akan ‘ya'ya saboda me? Shin saboda dukiya ta fi ‘ya'ya daraja? A'a. Me dalili? Dalilin da ya sa aka gabatar da ambatan dukiya akan ‘ya'ya, wanda kuma wannan yana zuwa a wajaje daban-daban a Ƙur'ani, an kana za malin wa banin, ba a ce an kana za banin wa mal ba. Almalu wal banuna, ayar usazai na son wannan ayar. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. To a nan an gabatar da la tulhikum amwalukum wala auladukum ne saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine siyakin ko jerin gwanan da ayan ta samu kanta a ciki. Ai ɗazu-ɗazun nan an gama magana akan infaki ne. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Sune waɗanda suke cewa kar ku kuskura ku ciyar da dukiyanku ga waɗannan da suke zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bar su har su arce su tarwatse. To tunda haka ne yanzu aka yi maganan ciyarwa, su sun rufe aljihunsu. To ku kuma kada ku kuskura ku siffanta da irin siffofin da suka siffanta da su, ku masu imani ne. Saboda haka la tulhikum amwalukum, sai ya kamata a babin hikima a fara gabatar da ambatan dukiya. Dalili na biyu, wallahu alam, shine tsakanin dukiya da 'ya'ya wanne ya fi shagaltarwa?
Dukiya.
Ga wani ustazu can ya girgiza kai ya ce dukiya. Haka ne, ƙwarai da gaske. Ai idan dukiyar ta kai dukiya ma mai numfashi, har shagaltarwa take yi akan 'ya'yan ita da iyalai. Wani mai dukiyar saboda shagaltuwa da dukiyar bai ma iya zama da matansa da iyalansa, wani ma mantawa da su yake. Akwai wani mai kuɗi da cikin manyan masu kuɗin Saudiya ya taɓa matarsa tana binsa daga gari zuwa gari, daga gari zuwa gari. Tana da private jet na musamman da ake ɗaukanta a kai. Kana ina yanzu? Misali ina Spain, to gani nan zan taso zan zo in same ka. Kafin ta duro wata haja mai zafi ta business ta taso, yayi misali Ingila. Tana sauka, to ai mu gashi ni ina Ingila, to zaka kai ina jin zan yi 24 hours, to zan ƙaruso. Kafin ta ƙaruso ya harba abin nan Mexico. Yana Mexico kafin ya sauka, kana ina? To yanzu gashi fa ga yadda dukiya ta yi da mu, wallahi wani business opportunity ne ya taso, ke haƙuri kaza kaza. To ai za ka iya 24 hours ko 48 hours a Mexico? Eh, zan iya, to zan same ka. Kafin ta taso kuma a'a, wata haja ta taso a USA. Sai haka sai da suka yi Satuttuka suna so su haɗu suna yawo a sama. Da kanshi yake ba da labari, ba ni kuma na karanta a littafi, ba wai shafa labarin shi ne bane. Mun fahimta? Da kanshi yake ba da labari a littafin da ya yadda aka buga akan tarihin rayuwarsa. To kaga ina ita wannan matar, shin dukiyan nan inda za a ce to dukiyan nan gara ki samu mijin da yake da kwatan dukiyar mijinki, za ta ce da gudu na'am, saboda ita dukiyar ba ta mata amfani. To haka nan shi ma gashi, kaga wannan kyakkyawan misali ne da yake tabbatar da dukiya ta shagaltar da shi ba an zikirin lahi ba, a'a an zikirin ahal ma, akan iyalai da tarbiyyarsu. To kaga in ka fahimci wannan sai ka gane dalili na biyu daga cikin sirrorin gabatar da al'amwal anil aulad. Mun fahimta? Allah ya samu dace.
Amin.
An zikirillah, malamai sun saɓani akan fassara zikrullah ana da Allah ya ce kar ku yarda dukiya ta shagaltar da ku ko ƴaƴanku akan ambatan Allah. Sai malamai suka ce to me Allah yake nufi da ambatan Allah ana? Ala aqwalin idda, wasu daga cikin malamai suka ce zikrullah anan ana nufin as-salawatul khams, salloli guda biyar. Kar ka yadda neman arziki, kar ka yadda buɗe shagonka da rumfarka, kar ka yadda lissafinka, kar ka yadda san 'ya'ya da kulawa da su su shagaltar da kai, su mantar da kai salloli biyar da Allah ya wajabta maka. Wannan ma'anar daidai ce ko ba daidai ba ce? Daidai ce. Ashe duk mutumin da neman arziki da tara dukiya da lissafi suka shagaltar da shi akan kulawa da salloli, to ashe shi wannan dukiyar ba alkhairi ba ce gare shi. Kuma idan ya yi sakaci zai shiga cikin da'irar fa'ula'ika humul khasirun. Shi yasa daga cikin siffan munafukai ko siffofin munafukai fifita tara dukiya da lissafinta akan ibada, fifita ta. Hasali ma wani za a iya masa wasiya da faɗakarwar cewa in dai kana so dukiyarka ta taru kai, kar ka kula da sallah. Wallahi dai ana faɗa musu. Wallahi al'azim laqad sami'athu udhnaya, kunnuwa na biyu sun ji wannan magana ana faɗa mana wani da yake faɗan cewa kai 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 kana son kuɗinka su taru, karkar ka sallar la'asar a cikin jami'i. Kaga wannan ba ka neman misalin fa'ula'ika humul khasirun, ka riƙa tuno da su Abdullahi bin Ubay bin Salul bayan gashi a garin ku. Bai da gaske, wallahi al'azim. Ce kana so, a ai ni ba, ya ce shi baya sallar la'asar, ai dukiyar ba za ta taru ba. Saboda bokan shi ya faɗa masa cewa kulawa da sallar la'asar a cikin jam'i yana hana dukiya ta taru. Kai kana ganin wannan shi kaɗai ne a cikin mutane? Baka san akwai mutanen da da yawa an jirkita tunaninsu daga miƙaƙƙiyar hanya, an ce ka daina kaza din kada kaza sa kaza ba. Kawai sai ka ga mutum da wani fili da wani gida, a saboda ƙofar shi wai tana kallon kaza, an ce duk wanda gidan shi yake kallon kaza zai saurin mutuwa. To waye wanda gidan shi yake kallon gabas da yamma, kudu da arewa ya rayu har yanzu? Kawai ana zaune sai wani ya je ya kitsa wani makirci da zai sace tauhidinka ko tauhidin shi, ba kai ba, kai bawan Allah ne. Ya canza ma mutum lissafi, ko mutum ya ce ya yadda ya yi imani, sai ya yafa rigar asara. Saboda aka fassara ta farko, dhikrullah as-salawatul khams. Fassara ta biyu, amma kafin mu je fassara ta biyu, wace aya ce a Qur'ani take tabbatar da fassara dhikrullahi da cewa as-salawatul khams ake nufi?
Watlu ma uhiya.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Kana da kyauta. To na biyu fa, wa aqimis salata li dhikri. Wancan tsohon alhaji ne, ba sai an bashi kyauta ba. To kana da kyauta. Wa aqimis salata li dhikri. Me kace kai kuma? Karkace na ma ruwa. To me farkon aya? Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. So mu sai mu raba kyautar ni da kai ke. Tabbas waɗannan ayoyin suna tabbatar da cewa zikrullah daga cikin ma'anoninsa as-sala. Ma'ana ta biyu, ma'anan zikrullahi a nan shine alquran, karanta Qur'ani. Allah ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, ay la tulhikum amwalukum wala auladukum an tilawatil Qur'an. Allahu akbar. Ashe karatun Qur'ani girman shi da matsayinsa ya wuce yadda muke tunani. Har gashi ana faɗakar da zukatanmu, kar ka yadda gobe ka je gaban Allah, me yasa baka karanta Qur'ani? Wallahi yawan zuwa Lagos, yawan zuwa China, ina ai an maka Qur'anin da zaka riƙe shi a cikin jirgi ka je China ka kuma kana karanta Qur'ani. Daga nan idan ka tashi daga Kano ko daga Abuja zaka je China, awa nawa ne a kasa samun shafi 10, shafi 20 na Qur'ani? Sai ka ga mutum ya yi tagumi ya ta karanta wasiƙar jaki, ba zai iya karanta Qur'ani. Wallahi abin tausayi ne. Ya yi bacci ya tashi kawai ƙiƙam haka, kana da Qur'ani a waya, kana karanta Qur'ani. Akwai wani bawan Allah da ce yasa in bracket, mu jama'a ku daina auna mutane da abin da kuke gani na zahiri. Wai kawai kana ganin wani attajiri, kana ganin su ne masu kuɗin nan, ba wallahi kana ganin su wani sai ya shiga gabanka a ibada. Wani mutum ne attajiri mai kuɗi, ban san in faɗi sunan shi. Tafiya ta haɗa ni da shi daga, in ban manta ba, daga Dubai zuwa Abuja. Awa nawa? Awa 7. Wallahi al'azim jama'a, tun da jirgi ya tashi yana karanta Ƙur'ani a iPad ɗin shi. Har aka zo za a sauka, sai da cabin crew ta zo, matan ta dinga matsa masa, ka kashe, ka kashe, an fara ascending za a sauka. Sannan ya kashe abu. Awa 7 yana tilawa, ina kallon shi. Ni ne bacci na tashi in kalle shi. Kuna ganin wane shi ne malamin Ƙur'ani ko? To ga malamin Ƙur'anin da gaskiya. Wallahi in kalle shi ina mamaki, ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Na farka an ga yana ci gaba da tilawa. To awa 7 ana tilawa, izifi nawa aka karanta?
Kusan 40 kenan malam.
Na'am?
Kusan 40.
40, kaji wanda suka saba yi. Ya ce kusan 40 yana yi ne, shi yasa ya san haka. Mun gane? To kaga wannan shine cin ribar zuwa China ko zuwa Dubai. Ko da yana sauka ya zama busy da kasuwancinsa, zai haɗu da Ƙur'ani in yana dawowa. Kana tafiya a jikin ka ga Ƙur'ani ka karanta. Ka hau mota daga nan zuwa Kano, zuwa Kaduna, zuwa ka buɗe ka karanta, sai rayuwa ta yi albarka. Me yasa? Din kada wani ya ce yana da uzuri, sai Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfihi ko wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda. Kana ganin asibiti baka da lafiya. Wa akharuna yadribuna fil ardi, masu zuwa China fatauci. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, suna fagen fama, ga takobi a hannu, ɗayan linzamin ya riƙe, ɗayan hannun ya riƙe linzamin doki. Faqra'u ma tayassara min. Har yanzu dai ka karanta Qur'ani, ba uzuri. Sannan kana karantawa nan ne zaka samu albarka. Wallahi alazim, Duk shagon da ranar aka buɗe shi aka karanta Ƙur'ani a cikinsa, ko ba a yi ciniki ba, an yi ciniki. Saboda wannan yinin, wannan karatun sai ya zama ka shaidan alkhairi ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Ƙasan da ka karanta Ƙur'ani a kanta, baka karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha ba, baka karanta yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, za ta yi maka shaida.
أخبارها
Kasuwancin da ka tashi ka tafi China, ka tafi Hong Kong, ka tafi ina ne, ka tafi Dubai, ka je abin nan, ko da hajar ta samu matsala a cikin tafiyar ka karanta Qur'ani baka faɗi ba. Kuma wallahi alazim sai albarkar ribar ma ta bayyana daga baya.
Allahu akbar.
Saboda baka bin Allah kuma ka taɓe. Mun fahimta? Saboda haka babu uzuri mutum ya ce kasuwanci ne a tara dukiya hana shi karatun Qur'ani. In aka ce kuma karatun Qur'ani a nan sai ka sauko da fa'idar. Ba uzuri ba ne yawan kasuwancinka ya hana ka halartar majalisin karatu, fahimtar addini. Baka iya fatiha ba har yanzu, har yanzu kana walallami, har yanzu kana kaza, har yanzu kana iyaka na gudu wa iyaka nasta'in ko mustaqin, kuma amma ka karaɗa duniya da yawo har yanzu baka iya fatiha ba. Duk wani wata haja sabuwa da hanyar da za a ci riba ka gama sani, business strategies duk ka san sama baka iya fatiha ba. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Akan wala auladukum, su kuma 'ya'ya, wace irin shagaltarwa ce 'ya'yan mutum za su yi masa? Kala-kala ne. Akwai shagalwar ta zahiri wacce ƙwaƙwalwa za ta fara hararowa in an ambata, ma'ana ga hidimar 'ya'ya ka shagalta da su akan bautar Allah. Amma akwai wata shagaltarwar ba wannan ba, shagaltarwar fifita abin da 'ya'ya suke so akan abin da Allah yake so. Za a yi biki, 'ya'ya suka ce ga yadda suke so, ka san Allah bai san yadda suke son, kuma ka ce yaran yanzu ne ba yadda ka iya da su. A'a, wala auladukum an dhikrillah. Wallahi baje bayani har ka fahimci saƙon yadda zai shigo cikin rayuwarka ta yau da kullum. Qur'ani ba zai zo ya ce maka la tulhikum amwalukum tilawatul Qur'an, sala, zawaj, kaza, ba haka Qur'ani yake ba. Zai baka dunkulalliyar jumla ne.